Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 67. Washe gari su je suka tattara al'amarin Papa suka miƙa kotu, yayin da dangi ke ta tururuwa zuwa gidan je ganin Yohan. Dan su Afra duk sun baza labarin ta waya. Kariya kanta da ba a garin take aure ba, sai ga ta a wannan ranar ganin yayan nasu, duk da dai ma ba wani girma ta yi sosai ba, amma dai Little ta girme shi, shi yasa abu kaɗan ke haɗa su faɗa, shi son girma, ita ma son girma. Da ya motsa ta ce shi ɗin fa ƙaninta ne, shi kuma ya ce Allah ya kiyaye ya zama ƙaninta. Abin nasu na ba kowa dariya, musamman ma Nu'aima. Washe gari. Washe gari su Mama Debora da ta ji sauƙi duk da dai ba ta warware garau ba ne, suka iso Abuja, saboda suna son halartar zaman kotun da za a yi. Ba kowa ya matsa hakan ba kuwa sai Mama Debora, dan ta sha kuka. A cewa ta tana son ta ga idon Papa, ko zai ji kunyar yaudarar da ya mata na saka ɗanta mutumin kirki a tarkon da aka kashe shi. Da yake tafiyar mota suka yo, kuma sun taho da wuri, sai gashi kusan 12 sun shigo garin Abuja. Yohan na tsakiyar dangi da ke ta ci gaba da zuwa Gabriel ya kira shi a waya. Bayan ya ɗaga ya koma gefe, cikin girmama Gabriel ya gaida shi, sannan ya faɗa masa sun shigo Abuja. Su wuce can gidan ne ko kuwa za su zo nan gidan Uncle J ɗin su same shi. Yohana ya ɗan jim kafin ya furzar da numfashi, ya ce, "Okay, ina ga ku wuce can, ni ma gani nan zuwa gidan." Da girmama Gabriel ya amsa da to, yana yanke waya ya samu Uncle Anwar da maganar. Dan Uncle J baya nan, ya fita saboda suna ta kai kawo akan lamarin Papa da yaransa su Solomon. Uncle Anwar ya ce, "Ya aida ka basu sun zo nan ɗin kawai, dan an riga da an zama ɗaya yanzu. A gidan nan kuwa muna da isasshen masauki insha Allah. Sannan kusancin zama da zami da su yanzu zai sa su ma idan suna da rabo sai kaga sun karɓi musulunci." Cikin ɗan sosa wuya da jin daɗin wannan fata Yohana ya yi murmushi, idansa na kan Nu'aima da ke hira da Sa'afra a can gefen su. Ya san komai rayuwarsa ta zama a yanzu ita ce sila. Dan haɗuwa da ita shine ya zama hasken da yake haska masa hanyar da yake taka ƙafa. Ya ɗan furzar da iska yana faɗin, "Okay uncle, bara na je, zuwa an jima sai na zo da su ɗin. Ka ga ma sannan Uncle J ya dawo." Kamar yadda Yohana ya faɗa, bayan sallah azahar ya nufi gidansu. Duk an janye 'yan sandan da suka zagaye gidan, ko mai gadi yanzu babu, balle wannan tarin gatsin. Rayuwa kenan. Ka shuka alkhairi ka girbi abinka. Wani ya yi kusan sau uku sannan Gabriel ya zo da ɗan gudunsa ya buɗe masa gate ɗin. Sai da ya gama ƙarewa harabar gidan kallo da duk motocin da ke cikinsa, kafin ya furzar da nauyin numfashi ya fita. Dan dama Gabriel ya buɗe masa ƙofar tuni. Cikin gidan suka nufa yana ma Gabriel tambayoyi, shi kuma yana amsa masa cike da damuwa. Dan har cikin ransa kunya da ƙaunar Yohan ɗin ne cike da ruhinsa. Ba ma shi kaɗai ba, duk sauran 'yan uwansa ma haka ne. Suna shiga kuwa da gudu su Victoria suka zo suka rungume shi, haka ma Mama Deborah ta rungume shi tana kuka da rera waƙar neman sakayya a gare shi da yaransu. Ba ita ba, ko mai sauraron ta ji yadda take yin addu'a zai san akwai tausayi a ciki. Da kyar Yohana ya lallashe su, sannan suka zauna suka ɗan tattauna. Mama Deborah ta ce tunda har Papa ya kashe ɗan uwansa da matarsa, ita ma ta yarda a kashe shi. Yohan dai kunya su Gabriel ya hana shi cewa komai akan iyayen nasu. Daga ƙarshe ma ya ce su shirya zai wuce da su. Zan iya ce muku a ɗari-ɗari su Mama Deborah suke da zuwa gidan Jay, kamar yadda suka yi ɗari-ɗarin zuwa Kano gidan su Na'ima. Sai dai abin ya ba su mamaki. A nan ma sai aka yi musu tarba ta mutunci da kulawa. Hakan yasa suke ji a ransu lallai Hausawa na da kyakkyawar zuciya, sannan musulmai ba mutanen banza ba ne, kamar yadda kullum Papa ke musu huɗuba a gida da church. Sai gashi tun suna ɗari-ɗari har suka saki jikinsu. Bayan jiya ya dawo suka zauna aka ƙara tattaunawa. Mama Deborah da su Mommy Destiny sun sha kuka. Su Jay ma sun ji ciwo da kunyar halayen iyayen nasu matuƙa. Suna ta kuka da bawa Yohana haƙuri, shi dai murmushi kawai yake musu. Nu'aima ma haƙuri suka yi ta bata akan abin da suka yi mata. Ta ce ba komai, ita ta yafe musu. Gabriel kam ya kasa ya dasa haɗa ido da Nu'aima saboda kunya. Ita har dariya ma abin yake bata. Ranar da ta kama za a shiga kotu da su Papa, 'yan jarida a Abuja har ba a magana. Kowa burinsa ai komai akan idonsa, kuma burin kowa ya nuna komai live, wannan kuwa duk a cikin shirin su je ne. Sun gayyato 'yan jaridun ne ta kowane ɓangare, don su katange duk wata kitimurmura da za a iya ƙulla game da shari'ar.
Kotu ta cika makil ita ma da al'umma, musamman waɗanda aka samu 'ya'yansu a gidan Papa. Duk da ma wasu iyayen nasu sun gagara gane su, su kuma ba su san daga inda aka ɗauko su ba, don tun suna ƙanana ne. Shari'a ce da ba ta buƙatar lauya sam, saboda komai na Papa a bayyane yake. Zama ne kawai da za a yi magana ƙarajin abin da ya shuka a yanke masa hukunci. Da farko Yohan bai so su Gabriel su je ba, amma sai Uncle J ya ce a bar su su je ɗin, don wannan ita ce kaɗai damar da za su iya ganawa da iyayen nasu. Ba don ya so ba kuwa suka shirya aka tafi kotun. Cikin amincin Allah kuwa sun samu gaba-gaba saboda sun tafi da wuri. Sai da kotu ta gama cika tab da al'umma alƙali ya shigo, sannan aka shigo da Papa da su Mike. Saboda harbin da Papa ya sha a ƙafa sai a wulciya aka turo shi. Sauran kuwa babu ko ƙwarzanin duka a jikinsu, amma a ido idan ka gansu ka san suna bala'in galaɓaice. Sai je kaɗai suka san irin horon da suke wa rayuwarsu cikin hikima. Bayan buga guduma alƙali kotu ta yi tsin na wasu mintuna. Dan da ana ta ‘yan ƙananun maganganu saboda shigo da su Papa da aka yi. Alƙali ya sake yin gyaran murya sannan ya fara magana. Wannan shari'a ce da kowa zai iya fahimtar ba ta buƙatar wani mai kaiwa da komowa, balle zaman lauyoyi a tsakani. Don komai a bayyane yake wa duniya akan masu laifin. Amma duk da haka dole ne mu karanto musu laifinsu su amsa kafin a yanke musu hukunci. Bai jira amsar kowa ba, don ba ita ɗin yake jira ba dama. Ya ba ma jami'an tsaro damar su. Dawud ne ya miƙe ɗauke da fayil ɗin dukkanin bayanan laifukan Papa ya kai gaban alƙali. Ba tare da alƙali ya amsa bai ba shi damar ya karanto komai. Dawud ya gyara tsayuwarsa yana fuskantar su Papa. Ya fara bayani dalla-dalla. A duk gaɓar da ya zo ƙarshe alƙali zai masu Papa tambaya akan shin haka ne sun aikata? Sukan ɗan nuna turjiya kafin Papa ya tabbatar da sun aikata ɗin. A haka aka dinga bin duk laifukansu daki-daki tare da shaidun da suka gani da ido wajen tabbatarwa. Hakan ne ja shari'a ta yi tsawo sosai aka jima ba a tashi ba. Ƙara jin bayanan sai ya ƙara koma mutane kamar sabo a cikin kunne. Wasu har da hawaye, wasu ko gani kawai suke babu hukuncin da su Fafan suka dace da shi sai mutuwa. Da kyar alƙali ya samu kotun talafa daga hayaniyar da ta ɗauka akan cece-kucen jama'a. Ya ɗauki ruwan da ke gabansa ya sha cike da jin gajiyar damewar tunani wajen yanke wannan hukunci. Bayan kotu ta sake lafa alƙali ya fara magana kamar haka. Ya kamata ku yi haƙuri ku ba mu haɗin kai. Na san duk wani hukunci da za mu yanke a nan bai zama lallai ya gamsar da waɗanda waɗannan mutanen suka cutar ba. Amma za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu don ganin mun yi wa kowa adalci. Sun tafka kurakurai da kowane idan za mu ɗauka yana da nashi hukuncin ne. To amma kisan kai da suka shigo sun shanye duk wasu laifuka nasu. Kuma Allah kaɗai ya san iya rayukan da suka salwantar. Don su ma kansu a yanzu ba za su iya lissafawa ba. Don haka wannan kotu mai adalci ta yanke ma waɗannan mutane hukuncin kisa ta hanyar rataya. Yana gama faɗa ya doka gudumarsa. A take kotun ta ɗauki ihun kace na ce ɗin mutane har ba ka jin zancen wani. Sai dai duk wannan surutun babu mai goyon bayan su Fafa. Wasu duk da an ambaci kashe su za a yi, sai suke ganin hukuncin bai musu ba. A ganin su a yi gunduwa-gunduwa da su Fafan kamar shi ne ya fi dacewa ma kowa ya huta. Kamar yadda kotun take a harmatse, haka ma jama'ar gari suke a harmatse, don 'yan jarida na ta kai rahoto live. A take duniya gaba ɗaya ta ɗauka, inda wasu ƙungiyoyi kamar masu kare haƙƙin ɗan adam suka fito suka nuna bore da wannan hukunci, har suna ikirarin ɗaukaka ƙara. Sai dai ba mu san zuwa wani kotun suke burin ƙarar ta kai ba, tunda mu dai a nan Najeriya a babban kotun ƙasa gaba ɗaya aka yanke hukuncin. Duk yadda Yohan ya so su Mama Deborah su gana da Papa al'amarin ya gagara, dan da kirma aka fidda su daga cikin kotun. Bayan kwanaki 2 da faruwar wannan al'amarin da safe su je na tsaka da karin kumallo, ya samu waya daga alƙali cewar su fa sun gama yanke hukuncin su Papa. Dan sun fuskanci al'amarin neman canza salo yake yi na ƙirƙirar rikici da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ke neman haddasa musu. A yanzu haka maganar da ake gagawar wakin su Papa nan, kuma a gaban 'yan jarida aka yi komai, yanzu kuma za su ba da damar a saki labarin. Al'amarin ya girgiza zuciyar Jay matuƙa, to amma shi ma hakan ya fi masa sauƙi, don da dai shi ne hukuncin da aka yanke masa a gaban kowa. Ko da suka yi sallama da shugaban alƙalan bai iya yi wa su Yohan bayanin abin da ya faru ba, sai Mima kawai. Ita kanta duk da ta san su Papa masu laifi ne sai da tausayin Mama Deborah ya ƙara kama ta da su Victoria. To amma wannan shine daidai kuma abin da ya dace. Kafin 12 rana labari ya gama zagaye ƙasar da ma duniya akan zartar da hukuncin da aka yanke masu Papa. Wasu kam sun ɗauki ɗumi akan hakan, don duk da mummunan halin su Papa suna samun goyon baya, musamman masu irin halayyarsu da ayyukansu.
To an dai yi ta ta ƙare. Labarin su Papa kuma ya zama tarihi, sai kuma na baya gare su. Dan yanda mutanen kirki ba sa ƙarewa, haka ma na banza kullum sake yawaita suke. Mama Debora dai ta sha kuka a ɓoye, dan ɗa da mahaifi sai Allah, musamman da ya kasance ‘ya'yanta maza ne har uku. To amma tunda ta rasa mahaifin Yohan da ya fi santa da kyautata mata, ta haƙura, dan ta rasa waɗannan azzaluman, me zai sa ta takura kanta? Su Joy ma dai sai da suka koka sosai, dan ma an hana Abraham da Victoria kallo ne. Yohan kansa sai da ya hawaye, ko ba kuma ya san su ɗin jininsa ne. Nu'aima ce kawai ta iya fahimtar shi ma kukan yayi. Da haka tana ganin ya fita, ita ma ta bi shi a sace ta ƙofar kicin. A can baya ta hango shi ya tsaya ya jingina da bango ya yi shiru, idanunsa a limshe. Ta ƙarasa gare shi ta kamo hannunsa cikin nata. Kusan duk a tare suka sauke ajiyar zuciya. Ba tare da ya ce da ita komai ba ya jawo ta jikinsa ya rungume. Lub kuwa ta yi kusan mintuna 3, sannan ya ɗago ta yana murmushi. Kafin ya yi magana ta ce, "Silly boy, kuka kake ma waɗanda suka kashe mana su mu saboda son zuciya?" A karan farko ya saki murmushi da shafa fuskarta. Murya a raunane ya ce, "Silly girl, kin sa min ido da yawa fa." Dariya ta yi kaɗan ta kwantar da hankali. Sannan ta maraice fuska cike da kula ta ce, "Sai haƙuri ya Malik. Haka rayuwa take. Wani farkonsa ya ji daɗi, ƙarshensa ya sha wahala. Wani ya sha wahala, a ƙarshe ya ji daɗi, ko ba a duniya ba. Ka ji labarin gwagwarmayar da Uncle J ya sha shi ma shi da Mima. Amma ba ga su komai ya wuce a gare su ba, kamar ma bai faru ba. Mu ma idan muka yi haƙuri sai kaga komai ya zama tarihi insha Allah." Cike da jin daɗi ya sake rungume ta da sumbatar leɓanta. Ya limshe idonsa ya sake buɗewa a kanta. "Thank you, Zainab. Kin gama ba rayuwata dukkanin abin da take buƙata. Allah ya miki albarka ya albarkaci Din. Allah ya sa ya zama mai gadon Baba Malam. Allah ya gafarta wa iyayenmu, ya ƙara mana haƙuri da abin da ƙaddara ta danƙa mana a tafin hannunmu. Amin ya rabbi ya Malik." Ya sake rungume ta a jikinsa yana dariya ƙasa-ƙasa da faɗin, "Sunan nan fa yayi daɗi, sweet girl." "Sosai ma, mami da Abba ai sun iya zaɓen suna. Kaga yanzu ka zama mai suna biyu. Dan ni kam daga yau Abdulmalik zan dinga kiranka." "Silly girl. Ki rage jan faɗa, yanzu akwai Din a gabanki." Ya faɗa yana ɗan jan hancinta. A tare suka yi dariya, suna masu jin farin ciki mai yawa a ransu. A daren rana kuma sai ga saƙon rasuwar Adda ya same su. Duk da abin da ta tafka ma rayuwar Nu'aima sai ta ji duk ta rikice. Ta sha kuka kuma a daren ranar. Washe gari kuwa tun da safe suka ɗauki hanyar Kano a mota har da su je. Cikin sa'a kuwa suka samu jana'iza Adda, don sai 10 aka kai ta masaukinta na gaskiya. Sai kuma a je a girbi abin da aka shuka. Duk da abin da Adda ta yi ma rasuwar da ta yi masifar girgiza ta. Don sai da ta kai an saka mata ƙarin ruwan da ya sa ta yin dogon bacci saboda ruɗanin da ta shiga. Jikin kowa ya ƙara yin sanyi kuma a gidan, har ma da sauran 'yan uwa. Da yamma su Yohana suka koma Abuja, aka bar Nu'aima a nan Kano. Sai bayan an yi addu'a sannan Yohan zai zo ya ɗauke ta, don za su je Oman ne wajen dangin mahaifiyarsa da ƙaddara ta maida su can. Bayan sati guda. Bayan sati ɗaya da rasuwar Adda da mutuwar su Papa, Yohan ya zo da kanshi ya ɗauki Nu'aima da Din suka koma Abuja. Zuwa yanzu kuma alhamdulillah, Um ta ɗan dake, saboda kulawar da Baba Malam yake bata don ganin ta samu kwanciyar hankali. Haka ma Hajara da ke ta fama da tsohon ciki sai Um ɗin ta roƙi mijinta ya barta ta dawo nan gidan har sai ta haihu tukunna, da ita ma rasuwar mahaifiyarta ta taɓa ta sosai. Bai musa ba ya barta ta dawo. Tana nan zaune wajen Um ɗin yanzu haka. Zaman nata ne ma ya ɗan rage wa Um ɗin raɗaɗi. Hajja kuma ko da yaushe takan yawaita shigowa tana sake kwantar mata da hankali. Haka ma Anana da bata koma ba. Oman. Suna Aima sun isa Oman lafiya, inda suka samu tarba ga dangin mami wato Anu. Don tun kan zuwansu labarin komai ya zo musu. Abun mamaki sai su Yohana suka samu Dr. Shukura a can Oman ɗin. Ashe kanwata da take faɗa mata ɗanta yana kama da Yohan, ita ce ke auren yayan Anum da suke uba ɗaya. Sun haɗu ne a can Oman da ta je karatu. A yanzu haka yaransu kusan shida. Mahabub mai tsananin kamanni da Yohan shine yaransu na farko. Idan ka ganshi shi da Yohan sai ka ɗauka tagwaye ne saboda tsabar kamannin da suke da juna. Abin mamaki ya tafiya da maganarsa iri ɗaya da Yohan. Sosai abin ya burge Yohan. Sai ya ji a ransa ina ma ya amince tun sanda Dr. Shukuran ta ce suna kamanni da Mahbub ɗin ya amince ta kawo shi ya gan shi. To amma ya ɗauki hakan kawai a matsayin abin da Allah bai hukunta ba. Da yake an zo da su Mama Debora sai hakan ya sa dangin Anum ƙara jin daɗi. Don ko ba komai sun ƙara yadda Ibrahim mutumin kirki ne.
An sha kuka da tuna da rasuwarsu da yanda rasuwar ta zo, tare da jifan su Fafa da kalmomin Allah wadai, don ma ana ɗan ɗaga ƙafa ne darajar mahaifiyarsa da ke wajen. Din da Nu'aima kam lallai sun ga soyayya 'yar gaske, dan gatan da Yohan bai samu a dangin uwa ba, a yanzu kowa ƙoƙarin ganin ya nuna wa Din yake. Sun ga gata kam, kuma sun sha daɗi alhamdulillah. Satinsu 3 cif suka dawo Najeriya ba don 'yan Oman ɗin sun so haka ba. Suna dawowa kuma aka shiga hidimar bikin Nasir da Yusra. Abdallah kuma aka maida masa Adawiya, su je su ci gaba da zaman haƙuri da juna. Amal da Malam Ƙarami, Ahmad da Nana, 'yar ƙanwa Um. An sha biki, an raƙashe, kuma an ƙwalle alhamdulillah. Yayin da abban Abdallah ke kwance yana ta fama da kansa, don shi kan bikin ma ba zai ce ya san an yi ba. To dama haka rayuwa take. Bayan an gama biki an miƙa amare ɗakunansu, komai ya zama alhamdulillah. Yohana ya tattara ɗansa da ya ɓulɓul gwanin sha'awa suka koma ƙasar US saboda karatun Nu'aima. Shi kuma zai koma aikinsa na hidima ga al'umma. Ba su bar ƙasar ba sai da ya nema su Mama Debora gida a nan kusa da su Uncle J aka saya musu. Ba su bar ƙasar ba sai da ya nema su Mama Debora gida a nan kusa da su Uncle J aka siya musu. Dan Mama Debora ta rantse ba za ta sake zama a can gidan da Papa ya gina ba. Hakan ya sa aka saida shi suka dawo nan. Joy da Gabriel kuma an nema musu makaranta a Ghana. Mama Debora za ta ci gaba da zama da su Victoria da su Mama Destiny, da su ma suka dawo nan tare da mazajensu. Don zama a can ƙauyen kam yanzu ba zai yiwu ba a gare su. Dan da su Nu'aima suka dawo fa sai ta sake ɗaura ɗamarar dagewa akan karatunta. Haka shi ma Yohan ya sake dagewa akan neman ilimin sa na addini. Ga renon ɗanɗansu da ke ta girma masha Allah. Soyayya da shakuwa kuwa sai abin da ya gaba. Yayin da Hajiya Nu'aima ake ta ƙara canzawa, ana ƙara hankali da rage fitsara kamar ba ita ba. Ga jikinta sai buɗewa yake tana ƙibarta masha Allah. Haka rayuwa ta ci gaba da gungurawa waɗannan bayan Allah. Yau a sha zuma, gobe a sha maɗaci. Da sun samu hutu sai su shirya su yo Najeriya. Haka ma 'yan Najeriya. Lokaci-lokaci Yohana kan ɗauko wasu a cikinsu su zo su musu hutu. Daga Din da Nu'aima shiru, da alama kuma dai su suka tsara ma kansu hakan. Da a yanzu haka shekarun Din 4, Nu'aima kuma na shirin kammala karatunta. Yaro ya girma yayi wayo, ga miskilanci ga zuciya, ko kuturu haka ya gan shi ya bari. Burin Yohan dama Nu'aima ta kammala karatunta ya tarkata ya maida Najeriya. Cikin amincin Ubangiji kuwa sai gashi ta kammala lafiya cike da nasarorin rayuwa. Wannan karan kuwa Um da Baba Malam ne suka zo US. Ta so a zo da Hajjo, amma Baba Malam ya hana, don tsufa sosai ya ƙara kama ta. Ga ciwon ƙafa da ke damunta. Kowa ya taya Aima murna da nasarar da ta samu daga ita har mijinta. Bayan kammala komai kuma suka tattaro zuwa ƙasarsu ta haihuwa, inda Yohan ya siya musu gida su ma, duk da su je sun so Yohan ɗin ya zaman sa a nan gidansu, amma ya ƙi, don gaskiya yana jin kunyarsu sosai. ‘Yan uwa da abokan arziki sun taya su murna gida, da ‘yan Kano ma duk sai da suka zo. Har da Anti Kubura, da zuwa yanzu ta yi haƙuri a gidan aurenta, duk da ba daɗin zaman take ji ba. A wannan dawowar ne kuma kowa ya fahimci Nu'aima na laulayin ciki. An ko taya su murna da addu'a Allah ya raba lafiya. Dawowarsu bai fi da wata guda ba Allah ya ma abban Abdallah rasuwa shi ma. An sha alhini, an sha kuka, daga baya kowa ya raka shi da addu'a. A kwana a tashi. Lallai a kwana a tashi babu wahala a wajen Ubangiji. Da yanzu shekarun auren Nu'aima da Yohan 10. Zuwa yanzu Allah ya azurta su da ‘ya'ya uku. Din, Ibrahim, sai Auta Anu. Je ne ya hana a ɓoye sunan yaran, ya ce a bari ake kiransu da sunan, hakan zai sa shi farin ciki. Da haka aka bar su kowa da sunayensa ana kiransu da shi. Abubuwa da dama kam sun faru a wannan shekarun. Masu daɗi da aka san hakan, sai dai kawai mu ce alhamdulillah ala kulli halin. Sweet girl, sweet girl. Nu'aima da ke can bayan gidan tana shanya kayan su Anum da ta wanke tana mita. Ta jiyo Yohan na kwala mata kiran mafarauta. Kai ta dafe, don ta tabbatar su Anum ne suka hana shi bacci. Dawowarsa kenan babu jimawa daga asibiti a gajiye matuƙa. Saboda kar yaran masu gan shi su hana shi huta ya sa ya aje motar shi a wajen gate, ya shigo gidan a saɗaɗe. Sai ma ya sa'a suna can gadin suna wasa, Nu'aima ta kora su ita ma ta huta. Shi yasa ita ma bata cika son su yi weekend a gidan ba. Ta fi buƙatar su wuce gidan Uncle J ko gidan Aunty Little ko wajen su Mama Destiny. Jin ya ci gaba da kwala mata kiran ne yasa ta ajiye abin matse kayan da ke hannunta ta nufi ciki da sauri. Ilai kuwa, samun duka yaran tai a ɗakinsa, duk sun ɗaɗɗane saman gadon kusa da shi kowa na ihu, wai sai ya tashi ya kai su gidan Abi, Wato J. Kai Nu'aima ta dafe sannan ta ɗaure fuska ta daka musu tsawa. Aiko suka yi tsit, kowa na kwaɓe fuska. Sai a lokacin Yohana ya janye filan da ya cusa kansa a ciki ya tashi zaune. Kallon yadda yaran da suka zuba tagumi yayi, ya kuma dubi yadda Nu'aima ta yi bala'in tsare gida. Sai shi ma kawai ya yi tagumi kamar yadda yaran suka yi zuba mata ido. Hararsa ta yi su duka tana shigowa cikin ɗakin. Da sauri Ibrahim da ke da shekaru 6 ya matsa jikin Yohan ya lafe, sai ita ma Anum mai shekaru 3 ta matsa ta lafe. Duk yadda Yohan ya so daurewa sai ya kasa. Ya saki ‘'yar ƙaramar dariya yana kama kunnuwansa ya ja kaɗan. Wato kuɗin nan fa kun gama raina na a gidan nan. Ita Mimu kuna tsoronta, amma ni kun ma mai da ni Uncle J kakanku ko? Yanda ya magana ya sa Nu'aima yin dariya ita ma. Ta ya matsa fuska da faɗin, dan Allah ka tattara su ne kam ka kai su gidan Mima. A bar min Din kawai a nan. Cikin ɗage gida Yohan ya ce, "O, saboda kin ga yaro na mai haƙuri kina sa min shi aiki ko? To na ƙi wayan. Waɗannan Tom and Jerry ɗin za a bar miki a nan. Abba na kuwa Kano ma zan kai shi ya ma hutu da Uncle Muhammad. Ina ma yake ne?" Haba ya Malik, dan Allah kar mi haka da kai. Waɗannan me suka iya an banda takura a mutum? Kun fi kusa ai. Kai mai jan kunne, ina abba na yake? Yohana ya faɗa da ɗan jan kunnen Ibrahim. Kwaɓe fuska yaron ya tashi daga jikinsa ya koma wajen Nu'aima. Mimi, Allah na ma fasa siya ma da birthday gift ɗin da na ce miki, tunda ba zai daina ce min mai jan kunne ba. Gashi na har wannan Anum ɗin ita ma ta kama, bayan ita ma jajayen kunnen ne da ita. Sosai Yohan da Nu'aima suka kwashe da dariya. Cikin dariya Yohana ce, "A to in dai haka ne ba zan sake ba abban Mimi. Zo mu shirya kaji." Ɗan jim yaron yayi, sai kuma ya kalli Aima. Mimi, kin yarda na shirya da shi? Haba abba na, wa ke fushi da abban shi dama in ba shashasha ba? Ai dama ni ma bana fushi da shi, ko dada. Ya yi magana da matsa jikin Yohan da ke kallonsa da murmushi. Rungume shi ya sannan ya dubi Aima da wani narkakken kallo. Wai ina abba na ne? Ta miƙe tana ba shi amsa. Yana ɗakin su fa yana gyarawa. Dukan shi ne shi yasa ya ƙi fitowa. Yana can yana faman haɗiyar zuciya sai ka ce wani budiddigin kwaɗo. Sakowa Yohana ya daga kan gadon ɗauke da Anum yana faɗin, "Ayya Mimi, me muka yi miki haka ne har da taɓa mana lafiyar mu?" Miskilancin da kuka saba mana. Yaron nan a gabansa na gama gohon gyara musu ɗaki. Wai don wulaƙanci yana zaune a ɗakin su Anum suka gama hargitsa shi, amma bai hana su ba. Shi gashi shugaban miskilawan Najeriya. Shi yasa na dake shi don gobe idan sun yi ya hana su. Aiko a kansa zai rama. Abana, kana ina? Kafin Aima ta bashi amsa Din ya fito daga ɗakin su baki cike da iska. Yana ganin Yohan sai gashi da gudu ya rungume dadansa. Cike da so da ƙauna Yohan ya ce, "Oh my sweetheart, so sorry eh? Bar Mimi, ana yin hutu Kano zan kai ka wajen um da uncle." Aiko cike da jin daɗi yaron ya hau murna. Yayin da su Ibrahim suka koma jikin Aima suka lafe wai sunan kishi ya motsa. Dariya Yohana ya suma ya miƙa musu ɗaya hannunsa. Da gudu kuwa suka ƙara so ya haɗa su ya rungume, yana jin farin ciki a ransa da samuwarsa a gare shi matsayin 'ya'ya. Waɗanda suka fito daga tsatson Nu'aima mai rigima da tsiwa. Shi kan babu abin da zai ce wa Allah sai godiya. Dan ya gama masa dukkanin rahama. Ko a musuluncin da ya tsinci kansa bayan dulmiyar da shi da su Fafa suka yi, ai ya gama cin ribar rayuwa. Balle kuma daɗin daɗawa ga kyautar mace ta gari da 'ya'ya nutsatsu da Allah ya bashi, wanda ya tabbatar tarbiyyar mahaifiyarsu ma tana taka rawar gani wajen samuwar tasu. Shi yasa aka ce ka nema 'ya'yanka uwa ta gari, mata kuma su nema 'ya'yansu uba na gari. Fatan shi Allah ya raya masa su da baiwar ilimi kamar mahaifiyarsu. Duk da shi ma zuwa yanzu alhamdulillah ya sauke Ƙur'ani mai girma har ya yi nisa a hadda. Ya san littafai masu yawa ma na addini. Bai kuma tsaya haka ba, yana ci gaba da neman ilimin babu dare ba rana. Dole ya kasance mai yawan ambaton alhamdulillah ala kulli halin a kowane daƙiƙa na rayuwarsa. Suka kalli juna shi da matarsa suna murmushi. Ya miƙa mata hannu, ita ma ta zo ya haɗa su gaba ɗaya ya rungume cike da godiyar Ubangiji mai rahama mai jin ƙai. To, ni ma bilin ku dole na kasance mai yawaita ambaton alhamdulillah ala kulli halin a kowace daƙiƙa ta rayuwata. In ji marubuciyar kenan. Ni ma kuma abokiyar hira na ce alhamdulillah ala kulli halin a kowace daƙiƙa na rayuwata. Abokan hira, kuma alhamdulillah ala kulli halin a kowace daƙiƙa ta rayuwarku. Duka-duka da haka saran ɓoye ya kawo ƙarshe, sai dai mai fatan wannan marubuciya Allah ya saka mata da alkhairi, ya ƙara kaifin ƙwaƙwalwa da basira, ya sa mai amfani da darussan da ke cikinsa.
Abin da muka karanta daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sai mun haɗu da ku a labarinmu na gaba nan ba da jimawa ba insha Allah. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.